Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran dare tare da saurare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ayyana ranakun Laraba da Alhamis a matsayin ranakun hutu ga ma'aikatan gwamnati domin gudanar da bukukuwan babbar sallah. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jami'ar Jos ta yi gargaɗin shiga yajin aiki sakamakon tafiyar wahainiya da gwamnatin ke yi wajen aiwatar da yarjejeniyar da suka cimma ta shekarar 2025. Jam'iyyar PDP a Kano ta bayyana Alhaji Muhammad Bello Dalhat a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamna a jihar. Tsohon shugaban ma'aikatan shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, Mustapha Bala Dawaki ya koma jam'iyyar NDC bayan ficewarsa daga APC. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Litinin 8 ga watan Zulhijja shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tare, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da saurare. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ayyana ranakun Laraba 27 ga watan Mayu da Alhamis 28 ga watan Mayun nan a matsayin ranakun hutu ga ma'aikatan gwamnati domin gudanar da bukukuwan babbar sallah. Ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo ne ya bayyana hakan a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babbar sakatariyar ma'aikatar Dr. Magdalene Ajani ta fitar a ranar Litinin a Abuja. A cewar sanarwar, matakin na gwamnati ya nuna girmamawa ga addini da al'adu, wato daga al'adun miliyoyin al'ummar musulmin Najeriya da ke bin sahun sauran al'ummar musulmin duniya wajen gudanar da bukukuwan. Dr. Tunji Ojo ya miƙa saƙon taya murna ga ɗaukacin al'ummar musulmin Najeriya da sauran ƙasashen duniya, inda ya bayyana sallar a matsayin biki mai matuƙar muhimmanci da ya samo asali daga ɗabi'un sadaukarwa, biyayya ga Allah da kuma tausayin juna. Gwamnatin ta buƙaci ɗaukacin 'yan Najeriya da su yi amfani da lokacin wajen yin addu'o'i da yin tunani tare da yin wato yi wa ƙasar addu'o'in neman zaman lafiya, tsaro da wadata ga kowanne ɗan ƙasa. Sanarwar ta ce gwamnatin tarayya na yi wa ɗaukacin al'ummar musulmi wato fatan gudanar da bukukuwan sallah lafiya mai cike da albarka da farin ciki. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jami'ar Jos ta yi gargaɗin yiwuwar shiga yajin aikin jami'o'in gwamnatin ƙasar nan sakamakon abin da ta bayyana jinkiri da kuma rashin daidaito da gwamnatin tarayya ke wajen aiwatar da yarjejeniyar da aka cimma tsakaninta da ASUU a shekarar 2025. Da yake jawabi yayin wani taron manema labarai a sakatariyar ƙungiyar da ke Jos a ranar Litinin, shugaban ASUU a Jos ya nuna takaicinsa, inda ya yi gargaɗin cewa wato ƙungiyar na duba yiwuwar shiga yajin aiki sakamakon gaza cimma wato gaza biya mata buƙatunta. Ƙungiyar ta bayyana cewa Majalisar Zartarwa ta ƙasa, wadda ta gudanar da taron ta a Jami'ar Modibbo Adama a ranakun 9 da 10 ga watan Mayun nan, ta yi nazari kan yadda ake aiwatar da yarjejeniyar wato aka aiwatar da yarjejeniyar ranar 23 ga watan Disamban 2025 da aka cimma da gwamnatin tarayya. Ta kuma nuna rashin gamsuwarta da matakin wato biyayya ga yarjejeniyar. A cewar ASUU, rashin cika alƙawarin da gwamnatin ta yi na aiwatar da yarjejeniyar baki ɗaya na iya janyo sake tsunduma yajin aiki a faɗin jami'o'in gwamnati. Ƙungiyar ta zargi gwamnatin tarayya da rashin ƙaddamar da kwamitin sanya ido kan aiwatar da yarjejeniyar IMC, wanda ta ce an tsara shi domin kula da yadda ake gudanar da yarjejeniyar tare da daƙile cikas a harkokin gudanarwa. Duk da haka, ƙungiyar ta jinjina wa Jami'ar Sa'adu Zungur da Jami'ar Jihar Ekiti bisa ƙoƙarin da suka yi na aiwatar da wasu sassa na yarjejeniyar, yayin da ta buƙaci jami'o'i da hukumomi da su gaggauta ɗaukar mataki domin kaucewa kawo cikas wato domin kaucewa shiga yajin aiki a faɗin ƙasar. Haka kuma ASUU ta soki gwamnatin tarayya Kan kafa asusun raya bincike da ƙirƙire-ƙirƙire na ƙasa wanda ministan ilimi Tunji Alausa ya sanar ba tare da tuntuɓar ƙungiyar ba. Ƙungiyar ta nuna shakku kan tsarin samar da kuɗaɗen da aka tsara da dalar Amurka, inda ta yi gargaɗin cewa hakan na iya jefa fannin ilimin Najeriya cikin wato ikon ƙasashen waje da kuma abin da ta bayyana wato da ta kira tsarin wato mulkin mallaka, inda ta ce ya zama wajibi a mutunta tanadin samar da kuɗaɗen binciken da aka riga aka ayyana a wato a yarjejeniyar ta 2025. Ta kuma ce har yanzu ba a warware matsalolin jin daɗin wato da suka shafi malaman jami'o'in ba. ASUU ta jaddada cewa riƙe albashi a ƙarƙashin manufar babu aiki babu albashi ba shi da wani gamsasshen dalili. Ta kuma yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sanya baki ya kuma magance matsalolin da wato ya shafi ƙungiyar. A ƙarshe ƙungiyar ta buƙaci gwamnatoci da masu ruwa da tsaki da su gaggauta tabbatar da yarjejeniyar ta 2025 baki ɗaya domin daƙile wato yajin aikin da suke shirin yi. Jam'iyyar PDP ta bayyana Alhaji Muhammad Bello Ɗalha wato Dalhat a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwanin ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Dalhat ya samu ƙuri'u 2,233, inda ya nasara akan abokin takararsa Alhaji Muhammad Sani Abacha, ɗan tsohon shugaban Najeriya na mulkin soja marigayi Janar Sani Abacha, wanda ya samu ƙuri'u 749. Yayin da yake sanar da sakamakon zaɓen, shugaban kwamitin zaɓen fidda gwani na gwamna a jam'iyyar ta PDP a Kano, Umar Ɗanjani Haɗeja, ya bayyana cewa gagarumin rinjayen da Dalhat ya samu ya ba shi damar lashe tikitin jam'iyyar domin tsayawa takarar gwamna a babban zaɓen shekarar 2027. Sakamakon haka, Dalhat ya zama ɗan takarar jam'iyyar a jihar da ake kallo a matsayin ɗaya daga cikin mafi muhimmanci a fagen siyasar arewacin Najeriya, duba da yawan masu kaɗa ƙuri'a da kuma tarihin jihar na sauya sheƙa tsakanin manyan jam'iyyu. Jam'iyyar PDP, wadda ta taɓa mulkar jihar Kano a farkon shekarar 2000, ta sha fama wajen sake karɓe iko a shekarun baya-bayan nan, inda galibi take rasa gurbinta a hannun jam'iyya mai mulki ta APC. Masu kallo da sauraron mu, labaran daren kuke kallo daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Albishirinku jama'a, ina gabatar muku da shahararren man girkinmu mai daɗin ɗanɗano da ƙarin lafiya. Idan aka ce muku Alrayyan Vegetable Oil, to magana ta ƙare, domin shine na farko kuma shine na ƙarshe in dai a wajen girki ne. Na gamsu da shi, na yarda da shi, sannan ina matuƙar jin daɗin amfani da shi. Sannan ƙarin daɗawa, daɗi, ɗanɗano, ƙamshi, ƙarin lafiya, sai man girkin Alrayan Vegetable Oil. Muna da mazubi wanda yake ɗaukan lita 25, akwai mai ɗaukan lita 10, sannan muna da lita 5. Na san kuna da tambaya, to kar ku samu damuwa, a duk inda kuke za ku samu Alrayan Vegetable Oil. Shine namba ɗaya, shine na ƙarshe, shi yafi dacewa da lafiyan jikinku. Na gode. Albishirinku jama'a, ina gabatar muku da shahararren man girkinmu mai daɗin ɗanɗano da ƙarin lafiya. Idan aka ce muku Alrayyan Vegetable Oil, to magana ta ƙare, domin shine na farko kuma shine na ƙarshe in dai a wajen girki ne. Na gamsu da shi, na yarda da shi, sannan ina matuƙar jin daɗin amfani da shi. Sannan ƙarin daɗawa, daɗi, ɗanɗano, ƙamshi, ƙarin lafiya, sai man girkin Alrayan Vegetable Oil. Muna da mazubi wanda yake ɗaukan lita 25, akwai mai ɗaukan lita 10, sannan muna da lita 5. Na san kuna da tambaya, to kar ku samu damuwa, a duk inda kuke za ku samu Alrayan Vegetable Oil. Shine namba ɗaya, shine na ƙarshe, shi yafi dacewa da lafiyan jikinku. Na gode.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Tsohon shugaban ma'aikatan shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, Mustapha Bala Dawaki ya koma jam'iyyar NDC. Dawaki, wanda tsohon ɗan majalisar wakilai ne da ya wakilci mazaɓar Dawakin Kudu da Warawa a jihar Kano, ya koma NDC ne mako guda bayan da ya rasa tikitinsa na komawa majalisar sakamakon tsarin maslaha da aka yi a jam'iyyar APC. Hadimin Kwankwaso kan yaɗa labarai, Saifullahi Hassan, ne ya tabbatar da sauya sheƙar a ranar Litinin. Ya bayyana cewa an gudanar da taron karɓar tasa ne a gidan Kwankwaso da ke Miller Road a Kano. Sauya sheƙar na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar NDC ke tsaka da tantance 'yan takarar da za a baiwa tikiti a faɗin jihar ta hanyar tsarin maslaha. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da ko Dawaki zai samu tikitin kai tsaye domin takarar kujerar a jam'iyyar da ya koma. Rundunar Operation Haɗin Kai ta yi gargaɗi kan yiwuwar kai hare-haren ta'addanci na Boko Haram da ISWAP a wuraren taruwar jama'a a yankin Arewa maso gabas a lokacin bukukuwan babbar sallah da ke tafe. Kakakin rundunar, Laftanar Kanar Sani Uba ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a Maiduguri a ranar Litinin. Sanarwar ta bayyana cewa sahihan bayanan sirri da rundunar ta samu sun nuna yunƙurin kai hare-haren 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP, inda za su yi amfani da lokutan bukukuwan sallah don kai hare-hare kan fararen hula ta hanyar amfani da 'yan ƙunar baƙin wake da bama-bamai, musamman a wuraren taruwar jama'a. A don haka rundunar ta gargaɗi jama'a da su gudanar da sallar Idi da bukukuwan sallah a kusa da gidajensu, sannan su sanya ido tare da kaucewa yin taruka da kuma taka-tsantsan a cikin cunkoson jama'a kamar kasuwanni, wuraren shaƙatawa, tashoshin mota, bankuna da wato da wuraren idi. Rundunar ta gargaɗi jama'a da su kai rahoton duk wani abu da ba su yarda da shi ba ko wani motsi da ba su saba gani ba ga jami'an soja mafi kusa ko ofishin 'yan sanda, kuma su gujewa zirga-zirgar da ba wato da bata zama dole ba, musamman da daddare ko a wuraren da babu isassun jami'an tsaro, tare da bayar da cikakken haɗin kai ga jami'an tsaro yayin gudanar da sintiri. Rundunar ta buƙaci jama'a da su guji yaɗa wasu bayanai da ba a tabbatar da su ba ko kuma jita-jitar da ka iya haifar da firgici ga jama'a. Ta yi kira ga sarakunan gargajiya, malaman addinai, gidajen yaɗa labarai da masu ruwa da tsaki a cikin al'umma da su himmatu wajen haɗa kan al'umma tare da ƙarfafa bayar da rahotanni masu inganci a kan lokaci kafin da kuma lokutan bukukuwan sallah. Rundunar ta Operation Haɗin Kai ta tabbatar wa dukkan mazauna yankin Arewa maso gabas cewa sojoji na cikin shirin ko-ta-kwana. Wani haɗarin mota da ya afku a hanyar Kankiya zuwa Katsina ya yi sanadiyyar mutuwar fasinjoji tara yayin da wasu 17 suka samu raunuka daban-daban bayan wata motar bas ta kasuwa ta yi taho-mu-gama da wata motar tirela a jihar Katsina. Haɗarin ya faru ne a daidai kwanar gidan mutum ɗaya da misalin ƙarfe 8:03 na daren ranar Asabar, lamarin da ya jefa al'ummar yankin cikin jimami yayin da jami'an ceto suka yi ƙoƙarin ceto waɗanda suka maƙale a ƙarƙashin motocin. Hukumar Kiyaye Afkuwar Haɗurra ta ƙasa FRSC reshen jihar Katsina ta tabbatar da cewa mutane 26 ne lamarin ya shafa. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin hukumar a Katsina ya fitar, wadda mataimakin kwamandan hukumar mai kula da hanyoyi Shamsuddin Babajo ya sanya wa hannu. A cewar sanarwar, jami'anta da ke Kankiya sun isa wurin cikin gaggawa bayan samun kiran gaggawa, inda suka haɗa gwiwa da sauran hukumomin agaji domin fara ceton. Hukumar ta bayyana cewa mutane 17 sun samu raunuka da suka haɗa da karaya da sauransu, yayin da mutane tara suka rasa rayukansu. Hukumar ta ce huɗu daga cikin waɗanda suka mutu sun ƙone ƙurmus ta yadda ba za a iya gane su ba, bayan da motar bas ɗin ta kama da wuta jim kaɗan bayan haɗarin. Tuni dai aka kwashe ɗaukacin waɗanda suka ji raunuka zuwa babban asibitin Kankiya domin ba su kulawar gaggawa, yayin da aka kai gawarwakin waɗanda suka rasu zuwa ɗakin ajiye gawarwaki na asibitin.
Hukumar ta miƙa saƙon ta'aziyya da jajantawa iyalan waɗanda abin ya shafa tare da yi wa waɗanda suka jikkata fatan samun sauƙi. Hukumar ta bayyana cewa ta fara gudanar da bincike don gano musabbabin afkuwar haɗarin, inda ta buƙaci masu ababen hawa da su bi ƙa'idojin zirga-zirgar ababen hawan, su kuma gujewa tuƙin ganganci, musamman a wannan lokaci na yawaitar zirga-zirga domin gudanar da bukukuwan sallah. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.